To kai mai kallo na, idan wannan bidiyon nawa ya zo kan screen ɗin wayarka, alfarma da nake nema ka taimaka kai share nashi, domin wannan tunatarwa ne ga waɗanda ma sun sani, wanda ba su sani ba kuma wannan sanarwa ne, ko in ce su sani domin su amfana. Allah ya samu dace. Ga dai bidiyon, kada in cika ku da surutu. Alfarma da nake nema, wannan bidiyon ya zo kan screen naka, ka taimaka kai share wa mutum ɗaya.
Samu Mutane face sai in yana sa wa'azi. Ban ga inda ake yawan wa'azi kamar wannan ƙasar ba. Waɗansu suna gani kamar wannan wa'azin yayi yawa, me yasa ake wa'azi amma ba ma gyaruwa? Suna gani kamar wa'azin baya amfani. Ba wani gidan rediyo da zai buɗe inda a arewacin Najeriya ne kuma ya samu karɓuwa a wurin mutane face sai in yana sa wa'azi. Babu wani gidan talabijin da zai buɗe kuma ya samu daidaiton al'amura face sai yana sa wani abu na wa'azi. Babu wata kafa ta sada zumunta face sai ana yaɗa wa'azi a cikinta. In za a yi aure, za a yi wa'azi. In za a yi walima ta wani abu, za a yi wa'azi. Kai, har gwamnati ma a cikin al'amuranta na yau da kullum za ka ga ta shirya wa'azi ko ta gayyaci malamai su zo su yi wa'azi wa jami'an gwamnati. Za ka wa'azi ya shiga cikin gaba ɗaya rayuwarmu. To shin wa'azin yana amfani? Eh, yana amfani. Inda ba don amfanin wa'azi ba, da ba mu zama abin da muka zama ba. Wa'azi ne ya tara mu, kuma wa'azi ne ya mai da mu haka har ya zama rayuwarmu ta samu irin wannan saiti. Wannan wa'azin da kuke gani, sawa'un wannan alheri ya shafi rayuwarmu ta addini ko ya shafi rayuwarmu ta yau da kullum, to tabbas akwai albarkar wa'azi a cikinta. Wannan wa'azi da muke yi dare da a yi da Hausa, a yi da Turanci, a yi da yarurrukan mutane a cikin garuruwa, a yi a masallatai, a yi a filayen wa'azi, a yi a kasuwanni, a yi a ma'aikatu na gwamnati. Wannan shine alherinmu kuma shine albarkarmu. Wannan wa'azi da ake yi, ni zan dakata sai an gyara wannan abu.
Wannan abin ku matsa da shi baya. Ai yayi kusa, ba mamaki shi ya ɗauke mana.
Shine to kuma yasa ba za ku sa abin da kowa suke amfani da shi ba? Kullum nan masallacin sai an samu matsalar speaker. Ba daɗi irin wannan. Kar ku bani wannan, ku bar ni kawai da wannan. Yawwa, ku yi amfani da wanda kowa ma yake amfani da shi mana.